أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassara mafarkin takalmin kufi. Shi takalmin kufi wani takalmi ne wanda za a ga an yi shi da fata sama da ƙasansa. Kuma malaman fiƙihu za ga duk sun kawo a bayanin shi ko babinsa a cikin littattafan ibada. In ka duba tun daga a Izziya, ina ganin ko Risala, za ka ga har zuwa Muktasar Khalil, duk ga nan an ka kawo a cikin littattafai. Shi mafarkinsa, watan ganinsa a cikin mafarki, ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafinsa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 107, babu da kha'i, babi da yake magana akan harfin ka'i, yake cewa shi ma dai kufi dukiya ne ko kuma tsari daga dukkan abin da ba a so. Saboda haka kufi wani lokacin tsaruwa ne daga dukkan sharrin maƙiya, saboda abin da yasa idan kana tafiya babu takalmi irin na kufi, ya ƙila wani lokacin aka shiga wani wurin ƙaya za ta iya huda shi, ta iya samun mutum ta ji masa rauni. Kufi dai a taƙaice na da babi mai tsawo mai yawa, sai dai jama'a su ci gaba da bibiyan mu a nambobin da muke sawa na editing ko na kira ko na WhatsApp, kila iya samun wani bayani da ya fi wannan faɗi. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.